Malamai wanda malamai suka yi saɓani, hal kana isra'uhu, shin Isra'il da aka yi da Annabi Muhammadu an yi ne da ruhinsa aw jasadihi, ko da jikinsa? An karkasu akan kashi maganganu guda huɗu. Da za mu ta'ifatun, wasu yanki sun tafi ila annahu, cewa shi tafiyar da Isra'il da Annabi yayi, Isra'i ne da ruhi kadai ba da jiki ba. Wa annahu, cewa shi ruya manami, wato mafarki ne, ma ittifaqin, tare da cewa sun dace anna ru'yatal anbiya da haqqu, cewa mafarkin annabawa gaskiya ne, wa wahayin wahayi ne. Wa ila hadha zaba Muawiyatu, akan wannan ne Muawiya ya tsaya cewa idan annabi ya yi mafarki to lallai gaskiya ne. Don ana cewa farkon abin da aka fara annabi da shi ruya. Shine Allah ya ce wa ma ja'alna ru'yata allati araynaka illa fitnatan lin-nas. Mafarkin da muka gwada maka bai zama ba sai fitina ga mutane. Da kuma kayan da aka yi an Aisha ta radiyallahu ta'ala anha, ita Aisha abin da take cewa akan Isra'i da Miraji da annabi da aka yi, cewa take yi ma faqat jasada Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ban taɓa rasa jikin manzon Allah ba. Saboda haka wajen ta Isra'il da aka yi da Annabi Muhammadu da ruhi ne ba da jiki ba. Gabanin manzo Allah ya ce bana ana baina ana na'imu, wata rana ina cikin bacci. To wannan ta kafa hujja cewa Isra'i da Irajin da aka yi da Annabi Muhammadu ba da jikinsa ba ne, da ruhinsa ne. Da faɗin Anas da yake cewa huwa na'imun, yana bacci fil masjid, a cikin masallaci mai alfarma. Wa zakara qissata, ya ambaci kissa, ya ce summa qala, sannan ya ce fi akhiriha, a cikin a ƙarshen kissan, fasai kansuwa na bil masjid al haram, sai na falka na ga kaina a masjid al haram. Wa zahaba mazhabul ma'azamul salafi, manyan salafawa sun tafi da musulmai ila annahu, cewa shi Isra'il da aka yi da Annabi Muhammadu ba da ruhi ba ne, bil jasadi, da jiki ne, kuma ba a cikin bacci ba ne, fil ya kazace, a cikin afalke ne. Wa hadha huwa al, wannan magana shi ya fi gaskiya fiye da wanda suke cewa an tafiyar da shi ne a cikin bacci. Wa huwa, wannan magana shine qawlu Ibn Abbas, magana Abdullahi dan Abbas kenan, da Jabir da Anas da Huzaifa da Umar da Abi Huraira. Malik bin Sa'sa'ata ma ya faɗi haka, da Abi Hibbat al-Badri da Ibn Mas'ud da Dahhak da Sa'id ibn Jubair da Qatada da Ibn Musayyib wa Ibn Shihab, Ibn Zaid ma ya faɗi haka. Haka nan Al-Hasan, Ibrahim, Masruq, Mujahid, Ikrima, Ibn Jurayj. Wa huwa dalilu qawli Aisha, dalilin Aisha, wa huwa qawlu Tabari da Ibn Hanbal wa jama'atun, da jama'a masu yawa daga musulmi. Wa huwa qawlu aksaril mutaakhirin, cewa annabi an Isra'i da Miraji da shi da jikinsa, wannan magana ne na mafi yawan mutane malamai da suka zo na ƙarshe, min al-fuqaha wal muhaddisin, da masu hadisi, wal mutakallimin, da masu magana da masu fassara. Wa qala na'ibatun, wasu yanki sun ce kana al-isra'u bil jasadi, Isra'il da aka yi da Annabi Muhammadu da jiki ne, kuma ya qazatan, a falke aka yi da shi kuma minan.